نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka na ranar Alhamis. Kamar kowace rana, a yau muna 23 ga watan Ramadan, hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya dace da 12 ga watan uku a miladiya ta 2026. Wannan shine darasinmu na 23 cikin jerin gwanan darussa na tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka a wannan masallaci na Mu'adh bin Jabal da ke wannan unguwa ta Duka Wuya FC a nan birnin Kano. Idan ba a manta ba, a jiya mun ƙara maimaita ayoyin da muka yi tafsirinsu a jiya, a shekaran jiya, shine aya ta 185 da 186, wanda insha Allah ta'ala yau za mu tashi aya ta 187. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa iz akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba, kuma ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alkawari daga waɗanda aka baiwa littafi, latubayyinunnahu linnas, cewa lallai ku bayyana shi ga mutane, wala taktumunahu, kar ku ɓoye shi. Fanabadhuhu wara'a zuhurihim, amma sai suka jefar da shi a can bayan su, washtaraw bihi thamanan qalila, suka musanya shi da ɗan farashi ƙanƙani. Fa bi'sa ma yashtarun, Allah ya ce tir da abin da suke yin musaye da shi. Wannan aya, Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin wata ɗabi'ar daga cikin ɗabi'un Yahudawa da kuma yadda suke mu'amalantar musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda dai kullum suna ƙoƙarin fito da hanyoyin cutarwa zuwa ga musulunci da annabi sallallahu alaihi wasallam, imma da harshen su, imma kuma da gaɓoɓin jikinsu. Shine a wannan aya Allah yake cewa, wa idh akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba, ay wadhkur, ka ambata ya manzon Allah, ka ambaci, ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, idh akhadha Allahu al-ahda al-mawthiq ala alladhina atahumul kitaba min al-yahudi wan nasara, lokacin da Allah ya riki alƙawari mai ƙarfi tsakaninsa da waɗanda ya bawa littattafai kafin zuwanka, su ne Yahudawa da Nasara. Falil yahudu at-tauratu, Yahudawa Allah ya ba su at-taura, walin nasara al-injil, su kuwa Nasara Allah ya ba su littafin Injila ta hannun Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Liya'lamu ko liya'malu biha ko liya'malu bihima, ba don komai ba saboda wannan ita ce shari'ar su. Allah kuma yana nufin su yi aiki da abin da ke cikin wannan littattafai. Wa bayyanu linnas ko wa bayyanu nasa ma fihi ma, kuma su yi wa mutane bayanin asalin haƙiƙanin abin da Allah ya saukar a cikin wannan littattafai.
Wala yaktumu zalika, kuma Allah ya gargaɗe su, ya ja hankalinsu lallai kada su ɓoye wannan al'amari. To amma Allah ya ce fatarakul ahda, shine fanabadhuhu wara'a zuhurihim, ay fatarakul ahda wa lam yaltazimu bihi, sai suka saki wannan alkawari da suka yi da Allah ko da Allah ya da su, da haka ba su lazimci attaura da injila ba, ba su aiki da ita ba. Wa akhadhu thamanan baksan muqabilan kitmanihim, sai suka karɓi wani ɗan farashi kankani a wajen sarakunansu da masu dukiyarsu. Saboda me? Saboda ɓoye abin da suka yi, ma'ana dan su ɓoye gaskiya, wa tahrifihim alkitab, kuma su dinga juyar da asalin abin da Allah ya saukar a cikin wannan littattafai guda biyu, su caccanja da soye-soyen zuciyarsu da abin da ya dace da abin da sarakuna suke so da masu mulki da masu dukiya. Allah ya ce fa bi'sa ma yashtarun, ay fa bi'sa shira yashtarunahu, tir da wannan cinikayya da wannan abu da suke fansar da shi na saƙon Allah dan a ba su wani abin duniya kankani. Allah ya ce fala tudayyi'uhumul mithaq wa tabdiluhumul kitab. Saboda haka wannan alkawari da suka warware da kuma canja saƙon Allah da suka yi, Allah ya ce tir da abin da suka yi, kuma za su ɗanɗana azaba akan wannan. A wannan sura Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari, kamar yadda malamai suka yi bayani, cewa Allah yana tunawa annabinsa sallallahu alaihi wasallam wani mummunan aiki da Yahudawa da Nasara suke yi lokacin da Allah ya yi ƙarfan alkawari, alkawari mai ƙarfi da su, cewa za su bayyanar wa mutane abin da yake cikin littafi da aka saukar musu ko annabawansu. To da haka sai kasance a daga ciki har da siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Attaura da Injila. Daga cikin abin da Allah ya saukar, ya saukar da siffofin yadda annabin ƙarshen zamani zai kasance. Da haka Allah ya umarce su kar su ɓoye duk abin da ke ciki, ciki har da siffofin annabin ƙarshen zamani in ya bayyana, in sun ga wannan siffofin a tare da shi, to kar su gaya wa mutane cewa ba su ga wannan a cikin littattafansu ba. Saboda asali Larabawa, mun yi bayani a baya, ummiyai ne. Da haka duk ɓangaren mushrikai na Larabawa, su ba su da wata hujja da suka riƙa gurin sanin haƙiƙanin alamar zuwan manzon Allah, ko shine ko ba shi ba ne. Wanda suke da wannan hujja a hannunsu su ne Yahudawa da Nasara, saboda su ne ahlul kitab, an saukarwa da annabawa, an sauk iyayensu da suka rayu da annabawa, an saukar musu da littattafai, su kuma sun gaji wannan ilimin a gurinsu. Wanda asali manzon Allah shi kuma an haife shi a garin Makka, Makka kuma babu Yahudawa da Nasara. Yahudawa sun fi yawa a garin Madina, Nasara Kiristoci sun fi yawa a irin ƙasashen Yemen da ƙasar Sham da sauransu. Da haka sai Allah ya ce da su latubai id, sai Allah yake ce da manzon Allah uzkur, aikatina ayyuhan nabiyyu, id akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitab, ay al yahud wan nasara, cewa Allah ya riƙe alkawari da su tun fil azal cewa wannan littafi latubayyinunnahu linnas, har abada matuƙar kuna raye a wanzu a raye, aka ce akwai ba Yahude a duniya, akwai ba Nasare, to in dai kun gaji wannan littattafai na annabawanku, to ku isar da saƙon da yake ciki ga mutane, kar ku ɓoye, wala taktumuna, kar ku ɓoye shi. Kaga ko in za su bayyana Attaura da Injila hakikaninta, za su zo gabar da za su bayyana siffar mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gashi kuma yanzu suna adawa da shi, sun kafirce masa, sun ki imani da shi. To taya wanda yake adawa da kai kuma zai bayyana gaskiyar siffarka a cikin littafinsa? Kaga wanda ba shi ba cikin Larabawa, in ya gano gaskiya ne Allah ya ba da labarin annabi a cikin littafin Yahudu da Nasara, zai karɓa ya imani da shi. Shine Allah ce fa nabadhuhu, ay fakatamuhu, sai suka me, suka ɗauke shi wara a zuhurihim, suka wullar da shi a bayansu, suka ƙi su bayyanar da abin da yake ciki na siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sakonnin da Allah ya saukar. Allah ya ce washtarau bihi thamanan qalila, suka dinga faɗan maganganu wanda za su gamsar da almuluk, sarakunansu da masu kuɗi, dan a ɗauki dukiya a ba su, sai suka musaya saƙon Allah da littafin su akan kuɗi kankani. Allah ya ce fa bi sama yashtaruna, tir da wannan abu da suke aikatawa. Shi yasa Ibn Jarir, a Imam al-Qurtubi, da ya zo tafsirin wannan aya sai je hadha muttasilun bi dhikril yahud. Wannan aya har ila yau dai Allah yana alakanta ta da ambaton Yahudawa da Allah ya ta mana bayani a baya game da yadda suke manzon Allah sallallahu mu'amala. Fa innahum, domin su Yahuda sun kasance amaru bil imani bi Muhammadin alaihi salam, an umarce su da imani da manzon Allah, wa bayanu amrihi, da kuma mai bayanin al'amarinsa da siffofinsa. Fakatamu Na'atahu, sai suka ɓoye duk abin da ya shafi siffar manzon Allah a cikin littafin, sai suka ɓoye shi. Sai malam ya ce fal ayatu tawbihul lahum, da aka wannan aya tana magana ne, tana zargin su ne. Thumma ma'a dhalika huwa khabrun am, sannan tare da haka kuma wannan aya labari ne gamamme, lahum wa lighairihim, ga su Yahudawan da ma waɗanda ba su ba, cewa duk wanda ya san wani abu na abin da Allah ya saukar sai ya ɓoye, to shi ma wannan ya ci amanar Ubangiji madaukakin sarki. Al-Hasan al-Basri yake cewa da shi da Imamu Qatada ibn Di'ama suka ce hiya fi kulli man utiya ilmin shay'in min al-kitab. Wannan aya in mun ɗauke ta khususiyan ta sauka akan Yahudawa, amma umuman in mun ɗauke ta tana magana akan dukkan wanda aka bashi wani sashi na ilimi ya ɓoye shi. Faman alima shay'an falyu'allimahu, duk wanda ya san wani abu na ilimin shari'ar Allah to wajibi ne ya sanar da wannan abu. Wa iyyakum wa kitmanul ilm, daka annabi ya ce na gargade ku da wato ainihin ɓoye ilimi, fa innahu halakatun, domin wannan halaka ne. Wa qala Muhammad bin Ka'ab, Muhammad bin Ka'ab yake cewa la yahillu li'alimin, baya taba halatta ga mai ilimi wanda ya san wani abu daga cikin ilimi, an yaskuta ala ilmi, ya shiru ya rufe bakinsa ba tare da ya isar da iliminsa ba. Wala lil jahili, kuma baya halatta ga jahili an yaskuta ala jahilihi, ay masa shiru akan jahilcinsa. Ya zo da wani abu na jahilci sai a ce ba za a yi shiru a rabu da shi yayi abinsa. Wannan shirin da za a yi, jahilai irinsa za su ɗauka shi ne akan daidai, an kasa mai an kasa raddantarsa. Da haka baya halatta jahili ya magana ta jahilci, wato masu ilimi su ja bakin su shiru ba tare da sun warware ta da hujja ta ilimi ba. Qala Allah ta'ala, to da ya karanta wannan bayana da Al-Hasan al-Basri da Qatada da suka kawo wannan magana, sai suka ce ai Allah ya ce a Qur'ani wa id akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba. Ka ambata ya manzon Allah cewa lokacin da Allah ya riƙe alƙawari da Yahuda da Nasara zuwa ƙarshen aya. Wa qala, haka kuma Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu, ku tambayi ma'abota sani in kun kasance ba ku sani ba. Abu Hurairah yake cewa laula ma akhadha Allahu ala ahli alkitab. Abu Hurairah ya ce wallahi ba dan abin da Allah ya riƙa na alƙawari da Ahlul kitabi ba, ma haddathtukum bi shay'in, da ban sanar da ku komai daga cikin hadisin manzo Allah da na sani ba. Domin Abu Hurairah radiyallahu anhu, kamar yadda muka sani yau yana daga cikin muguwar aqida ta Shi'a kafin zuwan wanda ma suka dame su, suka ma murƙushe su a munin aqida, su ne ƴan ƙalaƙato, ƴan tatsine. Za mu san cewa, za mu ga cewa aqidar Shi'a suna daga cikin sahabban da suke ɗauka, suke kafirtawa, suke muzanta, suke ƙaryatawa. Daga cikin manyan sahabban da suka sa a gaba akwai Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Saboda me? Saboda yawan hadisan da aka samu daga Abu Huraira. Su kuma kullun aqidar su shine ya za a rusa sunnar Manzon Allah, ya za a rusa duk wani abu da yake nuni zuwa ga karamar sahabban manzon Allah da iyalin gidan manzon Allah da matansa. In dai ba wanda suka zaba ba a cikin su suka ce su ne waliyai, to duk ragowar duk abin da ya zo na falalar suna ƙoƙarin rushe shi. To kuma in dai ka ce za ka riƙe hadisan Abu Huraira radiyallahu anhu kai aiki da su, to sai ka girmama sahabbai, dole sai ka ga mutuncin su, kuma dole sai ka girmama matan manzon Allah, sai ka ga mutuncin su. Shi yasa daga cikin waɗanda ƴan Shi'a ba sa so, ba sa ƙauna, balma a gurin su kafirai ne. Dama duk a gurin sabon manzon Allah ai kafirai ne, in ka cire Sayyidina Ali. Kusan duk a gurin su, in dai ba gidan Sayyidina Ali ba da iyalansa da wannan, to kusan duk kafirai suka ɗauke su. To saboda haka Abu Huraira ba wai yanzu ne yake fuskantar ƙalubale yana mace ba, tun yana raye zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma na bayan wafatin Annabi, lokacin shi kuma girma ya kama shi, guraren shekara ta 20 da wani abu zuwa 30 bayan hijira, sai aka fara maganganu a kansa. Lokacin sahabban da za su bashi kariya kusan yawancin sahabbai sun kwanta dama, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Sai aka fara maganganu, wai me yasa sai Abu Huraira duk maganar da ta fito daga bakin Annabi sai a ce Abu Huraira ya ce Annabi ya ce? Abu Huraira nan fa a yadda suke faɗa duka duka shekararsa 3 da manzon Allah, kuma haka ne, domin ya musulunta shekara ta 7 bayan hijira ne duka, kuma Annabi ya bar duniya shekara ta 11 bayan hijira. Da haka duka duka Abu Huraira ya lazumci manzon Allah shekara 3 da 'yan watanni. To ya za a ce ga Abubakar shi wanda shine farkon musulunta, ga Umar, ga Usmanu, ga Aliyu, ga sahabbai wanda suka musulunta mutabakkiran, amma Abu Huraira da an yi magana sai ya ce ai manzon Allah ya ce kaza, sai aka fara kalubalantarsa. To shine sai ya ce wallahi laula al-ayatu fi kitabillahi lama sami'tum anni shay'an mimma sami'tu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yace wallahi ba dan wata aya da nake tsoro take tayan min da hankali ba a cikin littafin Allah, in na tuna ta, yace wallahi ba za ku ji komai daga baki na cewa manzon Allah ya ce kaza ba. Alarma ba ma aya a suratul Baqara. Na'am. Innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal bayyinati.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله
Ma anzalna minal bayyinati ta farkon.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
To sai Abu Hurairah ya karanto musu wannan aya. Ya ce ba don wannan aya da Allah yake ambata cikin Ƙur'ani ba, yake cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, alarma ka tsallake wal huda. Hakika waɗannan da suke ɓoye abin da muka saukar, in ji Allah, minal bayyinati, na daga hujjoji bayyanannu, wal huda, da kuma shiriya, shine alqur'ani, min ba'di ma bayyanahu linnas. Allah ya ce bayan mu mun riga mun yi aikin mu, mun bayyana komai ga mutane na shiriya, sai wasu suka zo suka san abin kuma suka ɓoye, sai Allah ya ce ula'ika, wa'annan, yal'anuhumullahu, Allah ya tsine musu, wa yal'anuhumul la'inun, masu tsinuwa sun tsine musu. Malaman tafsiri kamar Abdullahi dan Abbas ya fassara al-la'inun da mala'iku, ai wa yal'anuhumul mala'ika, mala'ikun Allah ma sun tsine musu. Wasu cikin malaman tafsiri ma suka ce banda mala'iku, ai wa jami'in nas, da dukkan mutane ma gaba ɗaya. Wannan shine haɗarin ɓoye ilimi bayan an san shi. Wannan kuma aya umuman ce akan kowa, innal ladhina yaktumuna. Kaga anan Allah bai specifying Yahuda ko Nasara ba. Wannan aya umuman ce, duk wanda ya san wani abu na ilimi, inji Allah, sai ya ɓoye shi, bayan mu kuma Allah ya ce min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, sai Allah ya ce ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'in. Wannan shine hadarin, wato hadarin da ma'abota ilimi suke ciki idan sun wofantar da ilimi da karantar da shi. To wannan aya sai Abu Hurairah ya ce da kuke ta gunaguni a kaina, kuke ta maganganu a kaina na batanci, kun ce wai ina kirkirar ƙarya in jingina manzon Allah, duka duka yaushe na zauna da annabi? Ya ce wannan aya ce take tsorata ni, ba na so in shiga cikin Allah alladhina yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'in, saboda na san wani abu daga manzon Allah, idan na ɓoye na shiga cikin wanda suke kitmanul ilm, suke ɓoye ilimi. To ashe wai Bahaushe ya ce so mun taɓi wasa farin girki. Ashe Allah zai zo da wata al'umma a gaba wadda ita ba ma ta rayu da Abu Hurairan ba, bata san shi ba, amma za ta hau kansa, ta yi mai hawan kawara, ta kafirta shi, ta dinga tsine masa, tana zaginsa, tana ƙaryata shi. To sai mu ce da su idan kun yi yanzu, to dama wasu sun yi a bayan ku. Eh, munafukan baya sun fara yi kafin ku, dan haka gado ku kai, ba ku ba kanku farau ba, masu zagin sabai, masu ƙaryata sabai. Kuma wanda suke irin waɗannan maganganu akan irin waɗannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu duk wani sahabi, duk sahabin da Allah ya taimake shi ya rawaito hadisan manzon Allah da yawa, aka yi riwaya a gurinsa, to zaka samu a gurin waɗannan mutanen sahabin nan ba adali bane. Nana Aisha a gurin su ba mumina bace. Kuma kaga Nana Aisha, in ka cire Abu Hurairah, ba wanda ya kai ta sanin hadisan manzon Allah da rawaito hadisai. Anas dan Malik a gurin su sun ce ƙarya ne ma, ba wani Anas ba, ma ai wani mutum Anas ba. Haka wannan mutum da har yanzu yake girba abin da ya shuka a gidan kaso bisa abubuwan da ya aikata game da shiga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da taba sahabban annabi, haka ya faɗa da bakinsa. Anas din ma ƙarya ne, babu shi. Alhalin shi da kansa ya ce ni Anas na zauna da manzon Allah shekara 10 a matsayin yaransa. Abin da zai baka mamaki, wai mutum ne sai ya zo ya nuna maka cewa wai wanda suka rayu zamanin manzon Allah suka yi imani da shi dukkansu, yana ƙoƙarin ya nuna maka cewa mutanen banza ne. Amma shi da ya zo zamanin ƙarni na 21, mulkin Goodluck, mulkin Tinubu, mulkin marigayi Malam Muhammadu Buhari, kuma da ya tashi zuwa sai ya zo a Najeriya, kuma wai amma shi zai tabbatar maka da shi mutumin kirki ne, amma sabbai mutanen banza ne. Kuma dan ka gane abin nan jarrabawa ce, wanda Allah ya nufi ya bata ba mai shiryar da shi. Wai duk waɗanda ya tara a gabansa ba wanda ya iya fahimta a hankalce. To ya za a ce Abubakar, Umar, Usmanu, Anas dan Malik, Abu Hurairah duk mutanen banza ne, amma kai yanzu da ka zauna a gabanmu kana so mu yadda kai malamin mutumin kirki ne, kai kana so mu gamsu mutumin kirki ne kai, amma kuma sabon manzo Allah abokansa mutanen banza ne.
Kaga akwai wato ainihin jarabta ta Ubangiji da in ya dodar da tunaninka akan fahimtar gaskiya, to sai ka bi mutum a makance, kana tsammanin daidai yake, alhalin ka san ƙarya yake, kuma shi ma ya san ka san ƙarya yake. Amma ba haka ba, ina kai ina taɓa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa wani mai waƙa yake cewa da'a ma jara bainas sahabati, duk abin da ka ji ya faru tsakanin sabon manzon Allah, ka rabu da wannan abin, ba hurumin ka ba ne. Eh, Allah ya jarce su, wasu daga ciki dama tun farko ba masumai ba ne ba, amma sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, sun bi manzon Allah, sun yi yaƙi a bayan manzon Allah, sun yi sallah a bayan manzon Allah. Wannan Qur'anin da aka saukar da dumi sa ana wahayi, annabi ke kira ya karanta musu. Su fa muryar annabi ce ta shiga kunnuwansu. Ɗaliban makarantar manzon Allah ne, almajiran annabi ne. Kaga in ka ce sabbai mutanen banza ne, to kai tsaye abin da kake so ka gaya mana, manzon Allah bai iya tarbiyya ba. Domin duk yaron da ka kalle shi ka ce dan iska mara tarbiyya, me kake nufi? Iyayensa ba su ba shi tarbiyya ba. Da haka yanzu ka ce sabon annabi ba su da kirki, ba su da adala, to saƙon da kake isar mana shine wannan makaranta ta manzon Allah ba ta iya reno ba, ba ta iya tarbiyya ba. Da haka sun zauna a gaban manzon Allah a mutanen banza, kuma sun rayu a mutanen banza, sun mutu a mutanen banza, annabi bai iya shiryar da su ba. Wannan shine saƙon. Haka wanda ya faɗi wannan magana ko yake akan wannan tunani, ai ba sai an gaya maka cewa khasirar duniya wal akhirah ba. Tsakaninsa da wutar jahannama mutuwa yake jira kawai, mutuwa yake jira. To wannan shine aqidar. To saboda haka waɗannan abubuwan ba abin da ake buƙata ga musulmi illa ya je ya karatu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, tsakaninka da wanda yake da tantama akan sabon annabi ko yake musu wasu maganganu, shine kar ma ka bari sautin kunnen muryarsa ta shiga kunnenka. Ba abin da ya dame ka da shi, ko sauraron karatunsa idan ba karatu yake ba. Wallahi duk wanda zai kunna karatu ya zauna ya kasa kyamara ya zagi sabon manzon Allah, to me amfanin zama ka ji karatun shi? In ka ji sai me? Me zai amfane ka? Babu abin da zai amfane ka. Wai har na taɓa jin wani yake magana yake cewa wai ai mu ku Ahlus sunnan nan masu da'awar sunna, wato saboda a gane ma ku da annabi, ba ku damu da annabi ba, ko ba kwa kumfar baki, ba kwa tare jijiyar wuya sai an taɓa sabon manzon Allah, amma an taɓa manzon Allah sai ku yi shiru. A raina sai nake cewa Allah sarki. Nace to ai kai banda abinka, ai dan juma ne da dan jimmai. Ai da kaji ana karaji da ihu akan mutuncin sahabbai, ai sun samu mutunci ne saboda sun rabu da mai mutunci. Ai darajar sahabbai a gurinmu shine sun rabu da manzon Allah. Kana ka taba jin mun ambaci Abu Jahal? Ina ruwan mu da shi? Abu Lahab dan uwan manzon Allah ne, ka taba jin mun ce radiyallahu anhu? Saboda bai bi annabi ba. Ashe sahabbai sun samu daraja ne saboda sun rabu da mai daraja. Kenan yanzu in mun yi shiru mun ce sahabbai sahabbai, muna nufin dukkan su albarkacin manzon Allah suke ci. In mun ambaci sahabbai, manzon Allah min babi aula. Shine maganar. To za ga ana batar da mutane. Jama'a, wannan maganar tana da muhimmanci. Dalili shine inda yanzu a fito muku da population na masu irin wannan aƙida iya Kano kawai, iya Kano, wanda kai a tunaninka ba wai shi'a yake ba, domin abin sai aka zo aka kawo shi da wata siyasa da wani munafunci da nufaka, sai mutum yana da shi ba shi'a yake ba, amma kuma shi yana wata ƙungiya ta yan kogo, su ko yan kogo ne ko yan ruwa ne ko yan wuta ne, Allahu a'lam, ga dai sunan shi yan Ashabul Kahfi war raqimi, su yan kaza, amma dai su ƙarƙashin wannan su ma suna goyon bayan akwai sahabban fa da ba su da adalci, akwai sahabban da sun ci amanar Ahlul Baiti bayan mutuwar annabi, an yi kaza, an yi kaza. Kaga kenan ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Bambancin ka da su baka sa baƙaƙen kaya, shine kawai. Saboda haka irin waɗannan abubuwan wajibi ne a dinga faɗakar da matasa. Na farko a tashi a ilimi, na biyu a je a karanta tarihi na asali, a karanta fiyo tarihi, kar a je a karanta littattafan da suke sakawa a majalis ɗinsu, littattafai na ƙarya wanda su ma duk suna da ɗabi'an nan irin ta Yahudawa, juyar da zance. Dan yanzu har yanzu a gurin 'yan shi'a na asali, Ƙur'anin nan da muke karanta ba shine Ƙur'anin manzon Allah ba, aƙidar su kenan. Akwai abubuwa da yawa a ƙasa, ba abin da zai ƙiratar da kai illa ka tsaya ka kiyaye irin waɗannan abubuwa, ka je ka yi ilimi a gurin malamai rabbaniyuna na Allah, wanda su a tsakanin su a gurin su sabon manzon Allah la nufariqu baina ahadin minhum gaba ɗaya. Duk sabon annabi mu a gurin mun yadda da Allah da ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Yanzu ka cire hadisin Abu Huraira, in ka ce Abu Huraira duk hadisansa ƙarya ne, ka cire su, ina tabbatar maka ba za ka iya alwala ba. In ka cire hadisan Abu Hurairah ka watsar da su, wallahi ba za ka iya sallah cikakkiya ba. Domin shi Allah ya wannan ilhama, wannan tagomashi. Yau hadisan Abu Huraira, ban ce su kadai ba, amma galibi hadisan da wannan sahabi ya rawaito su suka koya maka alwala da sallan manzon Allah. Kana cewa ka kore shi, To duk sallar da kake da alwalar da kake ka daina, saboda shi ya kawo wannan hadisan. Ina fata an fahimci wannan. To shi yasa kitmanul ilm, ɓoye ilimi, alama ce ta munafuncin zuciya. Sannan tuhumar mutanen ƙwarai alama ce ta munafuncin zuciya. Allah da ya tashi kuɗin goro ya musu, ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin, sai ce me? Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda su, sun yarda da shi. Kai wannan abin da Allah ya gaya musu, kai in ma ka same shi, to sai an je lahira ka shiga aljanna, sai an gama hisabi, an gama komai, sannan sai Allah ya zo ya ce, shin ‘yan aljanna kun gamsu da abin da na baku na ni'imar aljanna? Mu ce, ya Allah, mun gamsu, komai yayi daidai. Allah sai ce, to bari in baku abin da yafi wannan. ‘Yan aljanna sai su ce, ya Allah, yanzu akwai ni'imar da tafi wannan aljanna da ka samu a ciki? Allah ya ce, akwai mana. Allah ya ce, tun da kuke a rayuwa da na halicce ku, kuka girma, kuka yi imani da ni, kuka bauta min, kuke ibada, kuke azumi dan ni, kuke sallah dan ni, Allah ya ce, kun taba gani na? Mu ce, Allah, ba mu taba ganin ka ba. Allah ce, to sau yau ɗin nan za ku ganni kiri da musu. A nan ne Allah zai bayyana da zatinsa gidan aljanna, yan aljanna su gan shi ido da ido, za a ga Allah. To lokacin da yan aljanna za su ga Allah, saboda tsabar daɗi da annashuwar ganin Allah, sai mu manta da ni'imar aljanna, sai mu ji ina ma Allah ya kafe idanunmu kawai a kan mu zama, wato a tsaida mu, a kame mu, mu ta kallon Allah har abada din. To sai Allah ya ce, kuna buƙatar in ba ku ƙari akan abin da ya fi wannan ni'ima? Sai yin aljanna su ce, ya Allah, yanzu akwai ni'imar da tafi ganinka kuma? Tunda mun ganka ai an zo ƙarshe kenan. Sai Allah ya ce, akwai. Mecece? Sai Allah ya ce, yau ku shaida, duk ɗan aljanna ku shaida, yau ni Allah na yadda da ku. Allah ya ce, yau na gama yadda da ku, na ba ku yadda ta. To a lokacin ɗan aljanna sai ya ji ni'imar yadda da Allah ya yi da shi ta mafi ni'imar ganin Allah. Ai kana iya ganin mutum, kai da shi ku shiga mitin ku fito, amma a cikin zuciya ba san ka yake ba. Sau nawa zaka nemi appointment da gwamna ko shugaban kasa, ka shiga ku yi mitin, amma da kire yake amsa maka magana, saboda har cikin zuciya bai yarda da kai ba. Amma in ya gamsu da kai har zuciya, zaka ga zahirin sama ba iri ɗaya ba ne da wanda bai yarda da kai ba. Sai ka samu gamsuwar ai shugaban kasa ya tarbe ni hannu bibbiyu. To ina kuma ga Allah? To wannan yaddar, wadda ita ce abu na ƙarshe da Allah zai yan aljanna ya gamsar da su, Allah ya riga ya ba sahabbai a duniya da nassin Qur'ani. Wannan yaddar ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, ba kuma a guri ɗaya ba. Ya yadda da su, sun yadda da shi, in ji Allah. Kai kuma sai ka zo ka ce baka yadda da wannan hukuncin na Allah ba, ka kawo Allah gyara kenan. Allah ka tsare mu da ganin baikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ka dawwamar da ƙaunarsa da ƙaunar sahabbansa a cikin zukatanmu. To wannan aya daga cikin haɗarinta shine kwaikwayon Yahudawa ne, mutum ya dinga ɓoye wani abu da ya sani na daga adala. Kaga duk masu tuhumar sahabban sun san sahabbai mutanen kirki ne, amma sun ɓoye. Shi yasa wannan aya, alaran ma zaka ba mu misalanta cikin Suratul Baqara. Allah ya kawo ta kusan a guri uku a kusa kusa a cikin Suratul Baqara, da Allah yake cewa wa id akhadna, wa id akhadna. Ka fara mana da ta farkon. Na'am, mu je. Allah ma yau kana jin azumin nan. Bismillah.
وإذ أخذنا ميثاق بني
Dawo baya, akwai wata. Kafin ita.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة.
Na'am.
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Thumma tawallaytum.
ثم توليتم من بعد ذلك.
Na'am.
فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
To mu je ta gaba.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Haka.
وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Mu je ta gaba.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Me suka yi?
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان.
Na'am. Na'am.
وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
Me sakamakon?
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب.
Na'am.
وما الله بغافل عما تعملون.
Kawo mana ta ƙarshen.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Sai suka ce me?
قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Barakallahu fikum. Waɗannan ayoyi dukkansu suna cikin Suratul Baqara, kuma duka waɗannan ayoyi Allah ya saukar da su akan Yahudawa ne, Banu Isra'ila, kuma sun yi kama da wannan aya da muke tafsirinta a kai. Allah yana cewa wa id akhadna mithaqakum wa id akhadna wa id akhadna, ka ambata ya manzon Allah, ka tuna yayin da muka riƙe alƙawari da Yahudu da Nasara. Aya ta farko Allah ya ce da mu wa id akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Allah ya ce ka ambata ya manzon Allah lokacin da muka riƙe alƙawari da ku Yahudawa, inji Allah. Wa rafa'na fawqakum at-tur, Allah ya ce muka daga dutsen Turi Saina akan ku, zamu gingino muku da shi. Amma saboda tsoro da kuka firgita kuka ce Allah ka yi haƙuri kar ka yi mana wannan azaba da wannan dutse. Allah ya ce to ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi, khudhu ma atainakum biquwwatin, ku riƙe wannan littafi naku da ƙarfi, kar ku yi wasa da shi. Wadhkuru ma fihi, kuma ku ambaci abin da ke cikinsa. Kun ga wala taktumuna kenan, ku ambaci abin da ke cikinsa na ilimi, kar ku ɓoye, la'allakum tattaquna, ku za ku samu takawa. Amma mutanen nan me suka yi? Allah sai ce thumma tawallaitum min ba'di dhalik, sai suka juya baya bayan wannan, ai fa nabadhuhu wara'a zuhuri, suka juya baya suka ƙin wannan. Allah ce falaula fadlullahi alaikum, wallahi ba dan falala Allah akan ku ba, ba dan Allah yana son ku ba, Kamar yadda malamai suka ce, Allah ya so Yahudawa, Banu Isra'ila. Wace irin soyayya? Ba wai san su wai na ma'ana har yanzu ba, a'a, ma'ana Allah ya ba su dama irin damar da bai ba wa kowa a cikin mutane ba. Kafin zuwan Banu Isra'ila, annabawan Banu Isra'ila a fara aiko su, ai Allah ya turo annabawa da yawa a baya, kuma Allah tit for tat yake musu. Da an saba wa annabi, Allah yake kifar da mutane, shikenan an gama, sai wasu ba su ba. Amma Banu Isra'ila ne Allah ya dinga ba su dama, suka dinga tata rashin mutunci a ban ƙasa, su yi kaza, Allah ya musu kaza. Fa akhadhatkum sa'iqatu antum tanzurun, thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tattaqun. Haka dai da sun yi wannan sai su nemi tuba, sai Allah ya yafe, kuma su ƙara yin wani. An ba su dama iri da yawa. Shi yasa sai Allah ya ce, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ya ku Banu Isra'ila, ku tuna ni'imar da ni a gare ku, ni Allah. Wa anni faddaltukum alal alamina, na fifita ku akan dukkan sauran halittuna. Na aiko muku annabawa barkatai, na dinka ba ku damammaki da yawa don ku yi imani, amma ba su yi ba. Shine sai Allah ya ce a gaba kuma, sai Allah ya ƙara ce da su, wa id akhadna mithaqa bani Isra'ila, ka ambaci lokacin da muka riƙe alƙawari da Banu Isra'ila cewa la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan, kar ku bauta wa wani kuma bayan Allah, dangane da iyayenku kuma ku kyautata musu, wa dhil qurba, da makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabili, da matafiya, wa qulu lin nasi husna, ku dinga faɗan magana mai kyau ga mutane, wa aqimus salata, ku tsaida sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka. Duk wannan wasiya ce Allah ya musu. A ƙarshe me ya faru? Thumma tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Sai gashi sun juya baya, sai 'yan kaɗan daga cikin su suka tsayo akan wannan. Allah bai gaji ba, ya ce wa idh akhadna mithaqakum, haka nan fa mun riƙe alƙawari mai ƙarfi da ku cewa la tasfikuna dima'akum, kar ku dinga zubar da jinin junanku. Allah ya gaya musu wannan, wayannan Isra'ilawa, wayannan da suke ta yaƙe-yaƙe, suke kashe al'umma, Allah ya riga ya gaya musu tintini, la tasfikuna dima'akum, kar ku dinga jibda jininku da jinin bayin Allah, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kuma kar ku dinga fitar da junanku daga cikin gidajenku. Ba gashi ba haka take faruwa? Palestine tana ƙarƙashin Syria, Isra'ila na ƙarƙashin Syria, Jordan na ƙarƙashin Syria. Duk wannan ƙasashe in ka tattara sunansu ina? Syria. Amma an yarda ɗan Isra'ila an ba shi ‘yancin kansa, ƙasa ce da shi. Ɗan Jordan an ba shi ‘yancin san ƙasa ce da shi. Me laifin Falastinawa da ba ba su ƙasa ba? Saboda musulmai ne, shine laifinsu. Su ba su kai ba a kira su da Falastin sunanta ƙasa. Da haka a hakan ma a bar su a matsayin bayi, ba a ba su ‘yanci ba, a bautar da su. A'a, yanzu su ake dole sai sun fita daga gurin, sai sun bar ƙasar. Sama da shekara 80 ana abu ɗaya. Kai malam, banda izzar musulunci, waye za a ce maka Yahudawa sun tasa shi a gaba, al'ummar da duka population ɗinta bai fi miliyan 2 ba, amma yau shekara 70 an kasa ganin bayanta a wannan tsibiri? Ƙasar Falasɗin da kuke gani jama'a, duka duka faɗinta da tsayinta, malamai masana sun yi analysis, gaba ɗaya ƙasar Falasɗinin gaba ɗayanta ba ta kai ga wani local government ba. Dukanta yankin Falasɗinawan, tsibirin da suke rayuwa, inda ake so sai sun bar gurin, bai kai girman Gwale local government ba wallahi. Amma ka duba izzar Allah da izzar musulunci mal, an yi, an kashe, an yanka, an kama, duk abin da za a yi an yi, amma sun ce mu muna nan mun tsayo akan Allah, ba za mu bar Allah ba, kuma ba za a kore mu da garinmu ba. Shi yasa jama'a, irin waɗannan mutanen da muke ganin kamar suna cikin masifa da bala'i, wani lokacin su suke wa musuluncin ado, ba mu sani ba. Domin addinin musulunci addinin jarumta ne, addinin kowa ne, addinin jihadi ne. To irin wayannan mutanen su suke ƙara tabbatar da musulunci ba ragon addini ba ne a ban ƙasa har zuwa yanzu. Da haka tsakaninmu da su shine addu'a, tsakaninmu da su shine fatan alkhairi. Na so jiya a bayanin da muka yi na mutuwa mun kai haƙi zuwa ga rayuwar barzau da tashin alƙiyama, da mun taɓo bayani akan Falasɗin da ƙasar Sham. Na san da yawa mutane ba su san cewa ƙasar Sham ita ce inda za ta sha alƙiyama ba. Annabi ne ya faɗa. Wannan ƙasa ta Sham, Siriya kenan a yanzu, nan ne matattaran mutanen duniya kaf kafin Allah ya tashi kiyama. Da haka dole wata rana, ko ba daɗe ko ba jima, sai ka je wannan gurin. Nan ne mahaɗa, a nan za a tashi kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce da ita al-ardil lati barakna fiha, ƙasar da Allah ya wa albarka. Da haka watan duka da ɗan Najeriya da ɗan Amerika da ɗan Indonesia da ɗan ina ne, dukan mu in mun mutu sai dai mu tashi mu gama a wannan gurin. Kaga kenan guri ne da yake da muhimmanci ga rayuwar musulmi, ba sai yana rayuwa a gurin ba.
Allah ya ce da shi wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Shine abin da suke yi yau, ƙoƙarin sai an fitar da ɗan ƙasa daga ƙasarsa saboda ya ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wala taqtuluna anfusakum, kuma kada ku dinga kashe kawunanku. Allah ya ce thumma aqarartum, sai da aka yarjejeniya su da Allah, kun yarda? Suka ce Allah mun yarda. Wa antum tashhaduna, ku shaida ne akan Allah ya haka da ku. Amma me Allah ya ce? Thumma antum haula'i. Allah ya ce sai gashi kallo wayannan mutane, duba suka gani, ko kunya ba sa ji. Taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku. Alhalin Allah ya ce wala taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan min diyarihim, kuna fitar da wani yanki daga cikin ku, ƴan ƙasa irin ku, daga cikin gidajensu. Alhalin Allah ya ce me? Wala tukhriju wa kada ku dinga fitar da mutane da gidajensu. Allah ya ce tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna wato bayyana a gare su na ainihin wato adawa da baƙin ciki da kiyayya a gare su. Duk wannan Allah ya mana bayani. Shi yasa wallahi malam, in ka fahimci Qur'ani kar zaka kalli mutanen nan, ba wanda zai tayar ma da hankali a cikin su. In ka fahimci Qur'ani ka riga ka san su ciki da waje. Ƴan iska ne malam, ba za su taɓa imani ba. Kar ka wai tunanin wai wani, wallahi ba za su yi ba, ba su yi. Ka taɓa jin an je da'awa ƙasar Isra'ila? Ka taɓa jin wani mai da'awa da wani yare na Turanci ko na abu ya tafi ƙasar Isra'ila da'awa? To me zaka gaya musu? Allah ne fa ya ce me? Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. An riga an tsine musu a harshen Annabi Dawud da Annabi Isa dan Maryam. Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Sun riga sun gama, ba za su taɓa imani ba. Da haka ka bar su su yi duk tijararsu a duniya, a nan suke da dama. Eh, a nan suke da duk abin da za su yi, rashin mutuncin da za su yi iya duniya ne, su kashe na kashewa, su kori na kora, su yi duk abin da za su yi a iya duniya za su yi. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. To wannan kenan. Sai kuma Allah ya ƙara komawa gaba kaɗan sai ya ce wa id akhadna mithaqakum. Ka tuna ya manzon Allah lokacin da muka riƙe alƙawari da ku cewa me? Wa rafa'na fawqakum ad-dura. Allah ya ƙara dawo da waccan kalmar. Aka ɗaga muku dutsen Duri Saina, za a dandake ku da shi. Kuka ce Allah a yi haƙuri, a yafe mana. Allah ce to khudhu ma atinakum bi quwwatin, ku ji abin da muke gaya muku da ƙarfi, ku riƙe shi da ƙarfi, wasma'u, ku saurari annabawan ku in sun zo sun muku wa'azi. Amma da annabawan suka zo sai suka ce sami'ina wa asaina. Ji kam za mu ji tunda muna da kunnuwa, ai dole mun kana magana mu saurare ka, amma bi fa baka da iko. Da haka mun ji, amma ka gaya Allah ba za mu bi ba. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, saboda lokacin sun riga sun sha giya, suna maye na bautar dan maraki. Lokacin Samiri ya riga ya batar da su, sun sha giyar bautar dan maraki. Da haka da Annabi Musa ya ce su ba Allah, suka ce a'a, sami'ina wa asaina. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Allah sai ya ce bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, tir da abin da zuciyarku take umarta ku da shi daga imani, ba Allah ba. In kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. Wannan duka akan su Allah ya faɗi wannan. Allah ma suratul Ma'ida ma akwai aya mai Allah ya ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila. Na'am, yau ranar ka ce kai zaka ci zabai.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا.
Me suke yi?
كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا.
Na'am.
فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila, mun riƙi alƙawari mai ƙarfi da mu da banu Isra'ila, in ji Allah. Wa arsalna ilaihim rusulan, Allah ya ce mun aika musu manzanni daki daki, ɗaya bayan ɗaya, tun da Allah ya fara aiko Annabi Dawuda alaihi salam, kai tun kan Annabi Dawuda, tun Annabi Musa Allah ya dinga aiko annabawan banu Isra'ila. Mun aika musu da manzanni rukuni rukuni. Kullama ja'ahum rasulun, duk sanda wani manzo ya zo musu daga Allah, bima la tahawa anfusuhum, da saƙon da bai yi daidai da son zuciyarsu ba, fariƙan kadzabu, sai su rabu gida biyu, wani sashi su ƙaryata, wa fariƙan yaqtulun, wani sashi kuma su kashe annabin. Shine kawai. Saboda me? Saboda ya zo da abin da bai dace da son zuciyarsu ba. A surar dai Allah ya ƙara gaya mana walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiban wa qala Allahu inni ma'akum La in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar faman kafara ba'da dhalika minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Allah diye wannan bayanin a tare da su, amma sai Allah ce fa bima naqdihim mithaqahum, saboda warware wancan alƙawarin da suka yi, Allah ce la'annahum, sai muka tsine musu, waja'alnahu qulubahum qasiya, muka kekashe zukatansu. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, saboda mai ɗabi'ar su suna juyar da zancen Allah da su a Taura da Injila akan bigiransa, saboda in ya daidai da Qur'ani za a gane cewa ƙarya suke yi. Idan zancen Allah ya dace a Taura da Qur'ani, Injila ta dace da abin da manzo Allah ya zo da shi, kaga ai za a fahimci cewa wayannan mutanen 'yan san zuciya ne. Larabawa za su gane abin yayi daidai da juna. To da haka yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, sai su canja abin da suka ga ya zo a Qur'ani in sun ga da irinsa a cikin Attaura ko Injila. Wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi, sai Allah ya ce manzo Allah sallam fala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Amma fa duk da haka, dan ka gane Allah ya ba su dama, sai Allah ya ce da manzo Allah fa'afu anhum wasfa, kai musu afuwa a haka, a ci gaba da ba su dama. Amma wannan bai jawo sun samu shiriya ba. To shine dai a wannan aya Allah ya tabbatar mana da cewa Yahudawa da Nasara Allah ya riƙe alƙawari da su cewa abin da ya ba su na littafi su bayyanar da shi, kar su ɓoye shi. Amma me suka yi? Sai suka ɓoye. Shi yasa kwanaki can ina ga a farkon darasin mu a wannan tafsirin mun yi bayani mai ɗan tsayi akan mas'alar Kiristoci da yadda kullum suke ƙara zuwa da sababbin ideologies akan addinin Kiristanci. Me yasa? Saboda duk inda suka ga cewa sun bi ƙofa ta kulle, za a gano cewa ƙarya suke yi, za a ƙure su, sai su canza wani ra'ayin wanda ba wannan ba. Saboda shine ɗabi'arsu. Dama ita gaskiya guda ɗaya ce, ƙarya kuma dama fure take ba ta 'ya'ya. Fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. To shine sai Allah ya ce mai, mu je ayar gaba.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Na'am. Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Sai Allah ta'ala ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw. Allah ya ce kada ka yi tsammanin waɗanda suke yin farin ciki da abin da suka aikata, wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suna son a dinga yabansu, bima lam yaf'alu, da abin da ba su aikata ba. Allah ya ce fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, kar ka taba tsammanin za su tsira daga azabar Allah. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi a gurin Allah. Walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa Allah ya ce na Allah ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma dukkan iko a gurin Allah yake, ma'ana Allah shine mai cikakken iko akan komai. Wannan aya ita ma malaman tafsiri sun yi bayanin dalilin saukarta. Malamai suka ce wannan aya ta sauka ne a dalilin wata ta'ada da wani abu da munafukan Madina suke aikatawa. Kagan ka lura da Allah ya kawo maganar mu Yahudawa sai ya kawo maganar munafukan zamanin Annabi. Ina fata an gane, in Allah ya kalubalanci Yahuda sai kuma ya zo dawo kan munafukai. In ya ba da labarin Yahuda sai ya ba da labarin munafukai. Dan ka gane kadai wanda suka tsira su ne wanda suka imani da Annabi imani na gaskiya. Shine sai Allah ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna, ay wala tazunnu, kar ka zaci alladhina yafrahuna bima atau, wanda suke farin ciki da abin da suka aikata min af'al qabiha, daga ayyuka munana, kal Yahudi wal munafiqina, kamar Yahuda da munafikai, wa ghairihim, da wasunsu. Sannan in sun aikata mummunan aikin kuma, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma sai suna so ai an yuthna alaihimun nas, mutane su dinga yaban su da abin da suka aikata, bima lam yaf'alu, da abin da ba su aikata shi ba. Fala tahsabannahum, sai ce fala tazunnunahum najihina min adhabid dunya fil akhirah, min adhabin fid dunya. Kar kai tunanin za su tsira daga azabar Allah a duniya, shine a kashe su a gurin yaƙi. Sannan walahum fil akhirati azabun mawji', a lahira kuma suna da azaba wadda take mai raɗaɗi a jiki. Sai malam ya ce wa fil ayati, a wannan aya wa'idun, Allah yana wa'idi ne, yana alƙawarin narkon azaba shadidun mai ƙarfi, li kulli atin, da dukkan wanda yake zuwa li fi'li su'i, da aikata mummunan aiki, mu'jibun bihi, amma aikin na burge shi.
Wannan aya kenan an ɗauki umuminta, zaka gane mutane muna cikin tashin hankali. Mutum ne yake aikata saban Allah kuma abin yana burge shi a karaɗin kansa, sannan mutanen da suke bibiyarsa su ma abin yana burge su, har ma yana so mutane su yabe shi akan wannan abu. Kai, Allah ka sa mu dace ba. Wato inda zaka gane jama'a ta yi nisa da addinin Allah kenan. Abin zai bani mamaki wani lokacin in na buɗe waya na ɗan ina ɗan scrolling videos, ka san dai duk ustazancin ka dai dole dai a wayan nan in dai ka ɗan shiga harkar midiyan nan sai dai ka yi haƙuri kawai. Akwai abin da baka son gani amma sai ka gani. Wai sai ka ga mutum gashi fa malam, duk abin da zai bayyana ka fahimci wannan fajiri ne, ya fita daga hanyar Allah, ya bayyana a gare shi. Amma wallahi ba zai ka gane mutane suna cikin masifa sai yayi posting, sai ka shiga cikin comment ɗin da ake masa ƙarƙashin posting zaka gane wallahi mutane ashe wallahi jahannama za ta ɗiba da yawa. Abin da fa ya aikata, inda da ruhin addini a tare da mu, da gaske muke addinin Allah, abin da ya aikata in an ce ya fito ya posting abin nan a media al'umma ta gani, wallahi zai gwammace ƙasa ta tsage ya faɗa ciki inda da addini. Amma dan ka gane annasu ba'idun anillah, ba'idu anillah subhanahu wataala wa an talabil ilm, sai ga mutum a sharari. Abin yana ɗaure min kai wallahi, ni har mamaki nake, to wai followers ɗin nan miliyan kaza, wai duka musulmai ne? Kuma ina ya samo su? Da Hausa da yake magana nan, kai ba za ka ce ko dan Ingila zai zo following din Bahaushe ba, ko dan America, ko dan wata ƙasa. Duk tsiya dai masu jin yaran sa ɗin nan su suke me, su suke bibiyar sa. To kuma galibi duk wanda yake Hausa ɗin nan yawancin mu musulmai ne, ko ba haka ba ne ba? To abin mamaki ko mai abin burgewa a gurin fajiri mai fito na fito da Allah, wai haka danna following, wai kana bibiyar sa. Me following? Duk sanda ya update za a yi alerting ɗinka cewa wane ya saki sabon update, shine following. Ba kai following ɗin Shuraim ba, ba kai following karatun Sudais ba, ba kai following Zakir Naik ba, ba kai malamin garin ku da yake wa'azi bai isa kai following ɗinsa ba. Amma yanzu aka duba followers ɗinka a ashararai, duk wani asharari a garin nan to kana cikin followers ɗinsa. Ba damuwa, za a je lahira. Ai menene Allah ta'ala ya gaya mana, almar'u ma'a man ahabbahu. Duk wani masoyi yana tare da wanda yake so. Ba san shi yasa kai following ɗinsa ba, ba ƙaunar abin da yake na fito na fito da Allah da sako yasa ka bi shi ba, to za a tashe shi, kai ba sai ka zo kusa da shi. Ai na sha faɗa nake mai mutane ce kai da ka je lahira, da ka tashi a kabari ka juya damanka kaga Cristiano Ronaldo, ka juya hagu kaga Messi, ai ba sai an gaya ma ina zaka je ba, in ba su imani ba, in suka yadda suka mutu ba su imani ba. Domin kai ka san ko a lahira ka tashi kaga Messi a kusa da kai, kai ka san masifa ta zo. Ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. Saboda ai zaka so ka tashi ka ganka kusa da bayin Allah wanda kake kyautata musu zato tun a duniya. Amma sai ka tashi kawai ka ga Ronaldinho gabas yamma kudu arewa, kaga duk waɗannan da suka ce ba abin da suka tsana irin musulunci da musulmai, sai ka gansu a kewaye da kai. Almar'u man ama man ahabba, masoyi yana tare da abin da yake so har a lahira. Shikenan, Allah ka musuluntar da su, haka muke so. Allah ka sa su musulunta, haka muke buƙata. Amma dai ina mamakin ka ɗauki wilayarka ka miƙa wa ɗan ƙwallo kafiri maƙiyin Allah, wallahi abin yana bani mamaki. Ka yi asarar soyayya wallahi, ka yi asara wallahi. Ina laifin a nishaɗance ka kalle shi dan dai tunda abin da yake harkar nishaɗi ce, ba a raba ɗan adam nishaɗi, an yarda da wannan mana. Amma wai ka ji ba daɗi wai dan bai ci ƙwallo ba, haka kwana da abin ka kasa tashi ƙiyamun laili, abin ya dame ka har kai musu da ɗan uwanka, har ka zara wuka ka yanke shi, har ya yanke ka. Ku fito na fito da kai da ɗan uwanka musulmi akan wani katon banza ɗan iska, yana can wata uwa duniya yana taka leda yana karɓar kuɗi, bai taɓa baka ko dala ɗaya a cikin abin da yake ɗauka ba. Ka sai jesinsa ka saka, ka sai irin takalminsa, ka sai kalar rigansa, ka kwaikwayi yadda yake irin salon bal ɗinsa, duk ka ƙarar da rayuwar gurin kofi ɗin yadda rayuwarsa yake. Bai taɓa kallon ka ba, bai taɓa sanin inda kake ba, labarin ka bai taɓa ji ba. Akwai asara da tafi wannan? Babu abin da ya fi wannan asara. To duk wannan abu zaka ciki matasan mu suna cikin wannan abun dumu dumu. Ba wai yin bal ɗin da kallon bal ake dan nishaɗi a ɗaya bakiwa zuciya ba, a'a, wilayar mu muke miƙa musu. Ko jiya an yi ƙwallo, daga gidana ina kusa da wani gidan kallon bal a unguwar da nake. Wallahi jiya ina jiyo ihun bal, ina ga duk bayan minti 5 sai na ji ihu. Ko ai kun sani an yi bal jiya ko ba ai ba ne? An yi. Ban dai san zuwa ba, amma ina daga ɗaki na, daga falo na ina jiyo ihu. Gidan bal bini bini sai ka ji wo ana ihu. Yanzu wannan matashin da ya je nan da ya san abin da yake kamata ya ana sharwa in ya sallar isha sai ya kwanta bacci, saboda ya san an jima akwai ta sallar tahajjudi.
Amma wanda ya kai 11n dare yana kallon bal, yana kallon arne, yana ihu, kuma kana tunanin ya kwanta kuma ƙarfe 1:30 ya tashi ya je wai je sallar tahajjudi, ka san bai shirya ibada ba kawai. In ya je bingire ya kwanta, sahur ma sai abin da hali yayi, saboda ya je ya kalli wanda yake so. Allah madaukin sarki ya kare mu. Za mu tsaya kan wannan aya, akwai bayani mai muhimmanci a kanta, amma tun da lokaci ya mana, za mu tsaya nan insha Allah. Gobe idan mun zo za mu tashi kanta, sai mu kawo jawaban da suke ƙarƙashin ta insha Allah, kafin mu shiga ayar da take gabanta. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.